Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a hankali ta silale ƙasa, wasu irin zafafan hawaye na kwarara kan kumatunta. Ta rasa wace irin rayuwa take ciki. Gidan ubanta bata ji daɗi ba, yanzu ma gidan miji bata more ba. A maimakon a ga ta yi kyau ta yi haske, sai ma sake ramewa da ta yi da baƙi. Don ma jikinta ba mai nuna rama ba ne, shi ya sa ake ganin ta kamar a cike. Saboda yadda take kwana ta tashi cikin razana da firgici. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ta kasance Saturday, inda dubban manyan ƙusoshin masu kuɗin Najeriya da wasu na mutanen ƙetare suka halarci ɗaurin auren Sagir Abdullahi Umar Mai Fata da amaryarsa Shafa'atu Ibrahim Usman da ke sun ɓoye sunan mahaifinsu na asali. Shi ya sa suka yi amfani da sunan Dad, bikin da ko dangin ubansu ba su san da shi ba. Mom ta yi haka ne saboda tana tsoron kada a samu cikas a auren. Ita dai burinta kawai a yi a ɗaura. Faɗin irin watsewa da shagulgulan da aka yi a wannan bikin ba a magana, domin a wannan ranar ma Faisal ya angwance da amaryarsa Jamila. Saratu ce ta fito daga ɓangaren da take zaune na masu aiki, ta ci ado, za a je modest event. Kalar lace ɗin da su Mom suka fitar mai mugun tsada da kuɗi kusan 100,000 shi ne a jikinta ita ma ta saka. Tun daga wajen masu aikin ake binta da kallon mamaki, za ta shiga part ɗin Hajiya Aisha kenan. Hajjaji ta jawo ta da sauri ta ce, "Saratu, ko ba Saratu ba ce?" Ta yi magana tana kallon kayan da ke jikinta. Saratu na washe baki ta ce, "Ni ce Hajjaju, wani abu kike buƙata?" Ja baya Hajjaji ta yi tana tafa hannu ta ce, "Ke kuwa Saratu, a ina kika samu uban kuɗin da kika ɗinka kayan da iyayen yaro za su saka?" Fara'ar Saratu ce ta fara raguwa zuwa ɓacin rai. Waigawa baya ta yi ta ga har an fara taruwa a wajen abinka da taron biki. Saratu ta ce, "Haba Hajjaju, yanzu dan na yi ankon iyaye shi ne abin aibu a ciki?" Daidai lokacin su Momi da friend ɗinta suka fito, hajiyoyi da su wanda su ma ake damawa da su a duniyar Naira. Wata daga cikinsu ta ce, "Hajjaju, wace ce wannan ɗin?" Hajjaju ta ce, "Wace ce kuwa idan ba 'yar aiki ba?" Fuska a haɗe wata ƙosasshiyar hajiya a cike ta ce, "Kan uban nan, ankon da ke jikinmu shi ne wannan jemammiyar mai aikin ta sa ita ma a jikinta?" A ruɗe Saratu ta dube su ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, ni ma Sagir kamar ɗa ne a guna. Ko Hajiya?" Ta ƙare zancen nata kan Hajiya Aisha da ranta ya mugun ɓaci saboda kunyar da ta bata gaban friend ɗinta. Wasu ma matan alhazai ne abokan Daddy da ke hulɗa da su. A tunzure Hajiya Aisha ta ce, "Saboda yana kamar ɗa a wajenki sai aka ce ɗanki ne? Me yasa kika fiye shiga sabgar da ba a sa ki a ciki ba?" Sakin baki Saratu ta yi tana kallon Hajiya Aisha da ta rufe ido ta fara zabga mata faɗa. A tsorace ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri Hajiya. Ni duk ban san hakan zai ɓata muku rai ba." Rai ɓace Hajiya Aisha ta ce, "Yanzun nan ba sai an jima ba nake son ki yi maza ki cire kayan da ke jikinki idan ba so kike ki fuskanci mummunan hukunci daga gare ni ba." Gaba ɗaya Saratu ta ruɗe, ba ta taɓa zaton Hajiya Aisha ta iya faɗa bare masifa ba saboda rikicewa. Tun daga wajen ta fara cire ɗankwalin kanta da ta ci gwaggwaro tana tafiya da sauri, takalmin da ta sa mai ɗan tudu shi ma ta gurɗe gurin saurin saura kaɗan ta faɗi, zanin da ke jikinta duk ya harɗe. Hakan ya sa ta fizge zanin, ya rage mata daga ita sai fatari, tana tafe tsingil-tsingil cikin taron biki. Ai kuwa me mutane za su yi mata idan ba dariya ba, sai gulmarta ake, wata na cewa, "Ni da farko ma da na zo bikin na ɗauka ita ce uwar ango. Yadda na ga duk abin da aka ce ina uwar da aka ce ina uwar ɗa, in dai Hajiya Aisha ba ta wajen za ka ga ta yi tsagal ta ce ga ta. Ashe 'yar aiki ce, gaskiya ta zaƙe da yawa." Nan mutanen wajen suka amsa da cewa tabbas haka ne. A nan dai aka ci gaba da maganar Saratu. Masu dariya na yi, Hajjaju ma tuni ta koma part ɗinta tun bayan da ta gama shan dariyar tafiyar Saratu. Hajiya Aisha dai a kunyace ta ba wa friend ɗin nata haƙuri kafin suka fara shigewa manyan motocin da zai kai su hall ɗin da aka kama na iyaye. Saratu na komawa inda 'yan aiki ke zama ta ci sa'a ba kowa a ɗakin da suke. Cire kayan ta yi tana share ƙwallar takaici da ta fito mata.
Kallon kayan ta yi tana tunano yadda aka yi ta samu kuɗin da ta ɗinka su. Duk kuɗin da take karɓewa a wajen Umar da na aikinta da wannan bikin da aka fara. Ta zama ita ce kan gaba wajen siyo abubuwa, a nan ta samu damar tara kuɗi mai yawan gaske. Da munafurci da gulma haka ta samu damar sanin kalar ankon da su Hajiya Aisha za su yi. Ta girgiza da jin kuɗin les ɗin, amma da ta tuna auren ɗanta ne ba na uban kowa ba, sai ta ji ita ma dole ta yi ankon tunda ita ce uwarsa ta asali. Wani irin hucin takaici ta yi tana muzurai. Gaba ɗaya ba wanda ta fi jin haushi irin Hajjaju. Duk ta ɓata mata shirinta. Don a da niyyarta ta yi sauri ta saje cikin manyan mata ba tare da an fahimci tana wajen ba. Tsaki ta ƙara ja a karo na babu adadi tana jin kamar ta je ta shaƙe Hajjaji ta huta. Ɓangaren su Anty Shafa ma abin ba a magana, domin wani irin uban bashi Mom ta ci don ganin kawai sun fita kunya a idon surukai. Duk da Dad ya ba su kuɗi, hakan bai ishe su ba domin komai ƙarya suke zubawa a ciki. Suna ganin kamar sun kusa kamo wa su Sagir komai da komai. A ɗan kwanakin nan ne ma Dad yake ɗan riƙe aljihunsa, idan Mom ta yi masa magana sai ya musa mata ya ce su ina nasu uban da ba zai yi musu ba. Ranar da ya fara furta mata hakan hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba, domin ta san baya mata maganar ubansu kwata-kwata. Saboda ta sa an kawar masa da wannan tunanin. Sannan a hankali ta fara fahimtar canzawar Dad, abu kaɗan zai zuge ta da faɗa. Ba tare da abin ya kai a yi faɗan a kansa ba. Wannan sabon canjin na Dad ba ƙaramin sake hargitsa tunanin Mom ya yi ba. Ga biki ya shigo gadan-gadan, hakan ya sa take lallaɓawa a samu a gama bikin duka kafin ta san bakin inda za ta kama bakin zaren. Fitowar Dad daga wanka kenan Mom ta shigo ɗakin nasa. Kallon ta ya yi ya watsar. Mom ta ce, "Haba Alhaji, kwana biyun nan sai na ga kamar kana fushi da mu." Bai kula ta ba ya ci gaba da shafa man da yake. Matsowa ta yi tana cire wani ganye da ya maƙale masa a baya. Daidai lokacin ya juyo da sauri zai yi magana ta ajiye masa ganyen kan miron da ke gabansa. Ta ce, "Cire maka ne, ga shi nan." Ta furta hakan tana nuna masa ganyen. Kallon ganyen ya yi ya fahimci na meye, sai ya ɗauka ya je can windows sai ya jefar, yana dawowa ya fara saka kayansa. Sai da ya gama still Mom na bakin gado ta yi tagumi tana jiransa ya gama. Yana gamawa kuwa ya yi hanyar fita ba tare da ya mata magana ba. Da sauri Mom ta miƙe cikin ƙasa da murya ta ce, "Alhaji, tun ɗazun fa kai nake jira." A tunzure ya ce, "Meye wai?" Ya ƙarasa maganar yana kallon ta. Haka kawai 2 days ɗin nan yake jin haushin duk mutanen gidan gaba ɗaya. Mom ta ɗan risunar da kanta ƙasa ta ce, "Don Allah idan ma laifi ne maka ka yi haƙuri. Dama yaran nan ne za su zo ku yi sallama. Ka tsaya ka saurare su kamar yadda ka saba a baya don Allah." Tsaki ya ja yana kama handle ɗin ƙofa ya ce, "Idan har sun yi min sallama ne za su bar gidan nan, to kar su tafi, su yi ta zama." Ya yi maganar yana bangaje riƙon da ta yi masa kafin ya fice daga ɗakin. Duk da ana taron biki hakan bai hana Dad zuwa parking space ya ɗauki motarsa haɗi da barin gidan gaba ɗaya ba. Mom ba ƙaramin ruɗewa ta yi da wannan abin da ya afku tsakaninta da Dad ba. Tasowa ta yi hankalinta a mugun tashe har za ta fito daga falon nasa. Ta tuna jama'a na can suna jiranta a kai masa su Anty Shafa. Da hanzari ta dakata tana mai riƙe ƙirjinta, da ƙyar ta samu ta danne duk wani tashin hankalin da take ciki kafin ta fito a falon. Tana zuwa gun su Anty Shafa suka miƙe, Anty Shafa na faɗin, "Mom, Sagir ya ce masu ɗaukar suna hanya, mu je mu yi wa Dad sallama kafin su iso." Kallon su Mom ta yi tana murmushin yaƙe ta ce, "Yanzun nan daga wajensa nake, ina shiga na ga ya fito da key a hannunsa. Wai an yi masa kiran gaggawa ne a can ma'aikatarsu." Jamila ta ce, "Kash, amma dai Mom kin san dai babu kuɗi a jikinmu. Da ba ki bari ya tafi ba saboda muna so ya sallame mu da wani abun." Ja baya Mom ta yi ta ce, "Kiran yana da muhimmanci ne, sai dai ku yi amfani da sadakinku." Anty Shafa ta ce, "Mom, wai har kin manta ne?" Mom ta ce, "Me kenan?" A hankali Anty Shafa ta ce, "Kuɗin cikon boka ne fa muka kai masa gaba ɗaya sadakinmu. 200K a kan samun mallakar mazajenmu. Bi ta zaizayen nan fa kuɗin namu ya tafi." Dafe goshi Mom ta yi, gaba ɗaya ta manta da sun yi wannan shirin saboda yadda kanta ya ɗau zafi. Ji take kamar ya rabe biyu ga tashin hankali da canjin Dad da yake kunno mata. Ga rashin isasshen kuɗin da ke wajensu. Anty Jamila ce ta ce, "Ba matsala, idan ya dawo sai ki karɓa mana, ki sa Lami ta kai mana."
Sabuwar mai aikinsu saboda lalaci sun kasa yin komai a gidan sai da aka nemo mai taya su. Mom na murmushin yaƙe ta ce to shi kenan. Suna tsaye haka aka ce wai ina amare ne har an gama kwashe masu rakiya. A nan Mom ta rungume yaran nata tana hawaye, su kuwa ko a jikinsu. Sai ma dariya da suke saboda sun san daular da za su shiga. A haka aka raba ta da su har suka fice a gidan, su ma ba daɗewa aka kwashe su sai gidan mazajensu. Tun ranar da Dr. Umar ya gaya wa Mira matsayinta a gunsa da yadda ya ɗauke ta, ta ɗauke masa wuta. Sam yanzu ba ta bi ta kansa ita ma sai idan suna tare da Abba. Su yi dirama kamar ana zaman daɗi. Hakan ya sa Abba sam bai fahimci rashin jituwar da ke tsakaninsu ba. Kuma duk da haka Mira ba ta fasa sauke haƙƙin duk wani abu da ya rataya a kanta ba, so take kafin ta bar gidan sai ta tabbatar ba ta da haƙƙin Umar a kanta. Daga nan ta san cewa Allah zai yi mata sakayya ta inda ba ta zato domin yana son masu haƙuri. Yau ma kamar kullum Mira tana ɗakinta don yanzu ba ta cika zama falo ba tunda Umar ya ce komai tana yi ne don ta samu kusanci da shi. Shi ya sa ta koma zaman ɗaki duk da tana jin soyayyarsa a zuciya. Hakan bai hana ta dannewa ba don gani take son maso wani take, wato ƙoshin wahala. Gama cire kayanta kenan ta samu ɗan ƙaramin ɗankwalinta ta ɗaura, ba ta da towel ɗin wanka. Don haka da ɗankwalin take ɗaurawa idan za ta shiga. Ɗankwalin ko hips ɗinta bai gama rufewa ba ta isa gaban mirror. Karon farko yau ta tsaya tana yi wa kanta duba na tsanaki, a hankali take ƙarewa surar jikin nata kallo. Doguwa ce daidai misali ba irin sosai ɗin nan ba, haka zalika ƙirjinta a cike yake fam kamar wadda aka hura su da iska. Cikinta a shafe yake kamar an kifa faranti yayin da babu wani alamar dauɗa a jikinta. Dogon gashin kanta na ɗaure duk da haka ya sauko baya, ta cije lips ɗinta a hankali tana tunano munanan kalaman da Umar ya jefe ta da su ranar. Tana tsaye a bakin mirror ta ji iska na kaɗawa sosai. Ashe hadari ne ya taso, kafin wani lokaci har an kece da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Mira da ke jikin madubi ta bar wajen ta isa jikin window, take ta tsira wa ruwan da ke sauka da ƙarfi ido. Washe baki ta yi tana ji kamar ana janta ta faɗa ruwan ta yi wanka. A inda take yi duk lokacin da ruwan sama ya zo. A ta wajen lungu ya ɗan shiga ba lallai ma a ganka ba. Saboda saman da ruwa yake zuwa ta wajen a nan Mira ke tsayawa ta yi wanka. Miƙa hannunta ta yi ta window, take ruwan ya fara jiƙa mata shi, sai juya hannun take tana wasa da shi. Ganin hakan ba zai mata ba kawai ta fito da wannan ɗaurin ƙirjin nata ta yi waje. Da ɗan gudunta gashin kanta na warwarewa da kansa ta zaga baya. Daidai lokacin Dr. Umar da ke ɗakinsa ya gama zuge labulen ɗakinsa da ke can sama, yana ƙura wa ruwan da ke zuba da ƙarfi ido. Mira na ɗan gudunta cikin ruwa kafin ta ƙarasa inda ta saba tsayawa, gaba ɗaya dogon gashin kanta ya warware ya bazu har izuwa kwankwasonta. Tamkar yarinya haka take dariya ita kaɗai tana wasa da ruwan da ke zuba sosai a jikinta. Saboda yanayin iskar da ake mai haɗe da feshin ruwa, ya sa wannan ɗankwalin nata da ta ɗaura ya sa shi ɗagawa da kansa. A yadda yake ɗagawar har ta fan ɗinta ana iya hango shi. Dr. Umar na jikin window ya ƙura wa ruwan da ke zuba ido, ya ji wani irin feshi ya taho ta window ɗinsa. Bai yi ƙoƙarin rufewa ba sai ma limshe ido da ya yi. Yana jin ruwan feshin na zuba a jikinsa, take ya ji tsigar jikinsa ta fara tashi. A hankali ya fara jin dariya ƙasa-ƙasa daga can wajen windon. Mamaki ne ya ishe shi da ya ji ƙarar dariyar da yake ji ta ƙara kusanto ta inda yake. Buɗe idonsa ya yi yana tsirawa wajen window ɗin kallo, bai ga kowa ba. Amma still yana jin alamun ana dariya. Leƙo da kansa ya yi da nufin kallon can ƙasa, daidai lokacin ruwa ya sauka kan lallausar gashin kansa. Yayin da a daidai wannan lokacin idanunsa suka yi gamdakatar da surar Mira da ke wasa cikin ruwa. Kamar wanda aka kafe masa ido haka ya yi tsaye yana ƙarewa halittar da ke wasa cikin ruwa ido. Ya kasa janye idonsa yayin da brain ɗinsa take ƙoƙarin tuno masa wannan ɗin kuma halittar wace ce? Mira, ya ji wata zuciyar ta ba shi amsa. A taƙaice take kuwa ya sake buɗe idonsa don tabbatarwa da kansa abin da yake tunani. Daidai lokacin Mira ta yi juyi cikin ruwan, take sumar kanta ta koma baya saɓanin da da ta rufe mata ido. Tar yake kallon ta cikin ƙwayar idonsa yana jin wani irin abu na masa yawo yana masa yawo. Mira da bata san da duniyarsa ba kuwa Ci gaba da wasanta take tamkar ƙaramar yarinya. Dr. Umar da ke bakin window kuma ya kasa cire idonsa a kanta zuwa yanzun ma. Sai ya ji shi ma ya ƙara hargitsewa. A hankali yake cije lips ɗinsa, idonsa har ya fara canza colour. Sanin da ta yi ba lallai ne kowa ya zo ta wajen ba ya sa iska na ɗaga mata ɗankwalin da ta rufe jikinta da shi. Ta yaye shi ya zama daga ita sai ita. Dr. Umar ya girgiza sosai, bai san lokacin da ya yi ƙasa ba, yana cije lips. A hankali Dr. Umar ya tashi kamar wanda aka tsikara, ya miƙe da hanzarinsa, take ya fito daga ɗakin shi. Daga shi sai gajeren wando ne dama a jikin shi, ko riga babu, ya yo wajen. Can bayan inda take ya nufa da ɗan gudu-gudunsa kamar yana jogging. Hannun shi bisa mararsa ya riƙe yana cije lips sosai. Mira da ta rufe ido tana tarar ruwa da hannayenta sai ji ta yi an jawo hannunta da ƙarfi. A razane ta buɗe idon nata tana bin sa da kallo. A maimakon a ce ita yake kallo, sai ya tsaida kallonsa a kan ƙirjinta yana ƙare musu kallo. Cikin sauri Mira ta fuske hannunta daga gare shi tana ƙoƙarin ɗaura ɗankwalin da ta cire. Dr. Umar ya riƙe ɗankwalin yana bin ta da kallo da idanunsa da suka fara rinewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa.